Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bari ba sahabbansa suka kauce hanya a sha'anin tauhidi. Ku duba lokacin da wani ya zo yake cewa masha Allahu wa shi'ta, in Allah ya ga dama ka ga dama, wato kamar yadda kuke in Allah ya so, sai ce in Allah ya so ka so. Sai ya gwama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi tare da Allah a cikin mashi'arsa. Annabi ya daka masa tsawa ya ce aj'altani lillahi niddan qul ma sha Allahu wahda. Kishiya zaka sa ni ga Allah, ni zaka sa kishiya ga Allah. Annabi ya ɗauki wannan maganar a matsayin sanya wa Allah kishiya. Allah ce wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sa wa Allah kishiyoyi kuna sani. Annabi ya ɗauki wannan maganar, wataƙila a wajena ko a wajenka da farko za mu kamar ba wani abu ba ne. Masha Allah wa shi'ta. Annabi ya ɗauke ta a matsayin ya ce qul ma sha Allah wahda. Ka ce in Allah ya so, in Allah ya ga dama, da yardar Allah da izinin Allah, ba sai ka haɗa da ni ba. Mashi'ar Allah tashi ce, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Mashi'ar Allah ita ce mashi'a annafiza, abin da duk Allah ya so sai ya wakana, ko wani bai so ba. Abinda Allah bai so wakana sa ba zai wakana ba, ko duk duniya za ta so ya wakana. Annabi ya daka masa tsawa,